Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Fadar gwamnatin Amurka White House ta ce wakilin musamman na shugaba Trump Steve Witkoff da sirikinsa Jared Kushner za su je Pakistan a yau Asabar ɗin domin ƙarin tattaunawa kan kawo ƙarshen yaƙin Iran. Tuni dai tawagar Iran ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin wajenta Abbas Araghchi ta isa babban birnin Pakistan ɗin Islamabad. Sai dai kuma ma'aikatar wajen Iran ɗin ta ce ba wata tattauna ta gaba da gaba da aka shirya, illa dai za a miƙa saƙonni ne ta hannun masu shiga tsakani na Pakistan.
What compromise, if any, Iran might be prepared to offer is
Wakilin BBC ya ce wani sassauci Iran za ta gabatar in har akwai shi ba a sani ba karara. Shugaba Trump dai ya ce ba gaggawa yake ba a cimma yarjejeniya. Yarjejeniya ta yanzu dai ta biyo bayan matakin da Trump ya ɗauka ne na tsawaita wa'adin dakatar da buɗe wutar da aka yi har sai abin da hali ya yi, a bisa buƙatar Pakistan domin Iran ta zo da abin da aka bayyana a matsayin shawara ko matsayi na bai ɗaya. Argentina ta ce a shirye take ta sake buɗe tattaunawa da Birtaniya akan tsibiran Falkland da take kira Malvinas. Ta bayyana hakan ne ko bayan rahotannin da ke cewa mai yiwuwa Amurka ta sauya matsayinta akan yankin mallakin Birtaniya. Matakin na Amurka dai an ce yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake yadawa a ma'aikatar tsaron Amurkar Pentagon a matsayin martani ko ramuwar gayya ta Amurka akan ƙawayen da suka kware mata baya ko kuma suka ki taimaka mata a yaƙi da Iran.
The islands are surrounded by significant oil fields.
Wakiliyar BBC ta ce tsibiran na kewaye da rijiyoyin mai da dama. Fadar gwamnatin Birtaniya ta ce 'yancin kan tsibirin na ƙarƙashinta. Tsawon shekara kusan 200 dai Argentina na ja da Birtaniya akan mallakar yankin, abinda har yanzu wato abin da ya kai su ga gwabza yaƙi a shekarar 1982 inda Birtaniya ta mamaye shi. A jiya Juma'a shugaba Javier Milei na Argentina, wanda ke ɗasawa da Donald Trump, ya sanya a shafin sada zumunta cewa tsibiran na Argentina ne kuma za su ci gaba da zama haka a kodayaushe. Birtaniya dai ta ce ba wata tantama ko ba ja akan 'yancin kan tsibirin na Falkland da ke mallakinta. A yau Asabar Falasɗinawa na kaɗa ƙuri'a a zaɓen birane a faɗin yankin gaɓar yamma da Isra'ila ta mamaye. Ana zaɓen ne yayin da Falasɗinawa ke cikin yanayi na tashin hankali da Yahuda 'yan kama wuri zauna ke kai musu hare-hare da kuma matsalar tattalin arziki. Kasancewar Isra'ila ta riƙe yawancin harajin da take karɓa a madadin hukumar Falasɗinawa. A Gaza mazauna yankin ɗaya ne kawai, Deir al-Balah, za su yi zaɓen a karan farko tun bayan da Hamas ta ci zaɓe shekara 20 da ta wuce. An zaɓi birnin ne a matsayin wato saboda wanda gine-ginensa da yawa ba su lalace ba kamar sauran biranen na Gaza, kuma kaɗan ne daga cikin mazaunansa suka yi gudun hijira. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Jami'an Falasɗina sun ce dakarun Isra'ila sun kashe aƙalla mutum 12 a Gaza a jiya Juma'a, ciki har da 'yan sanda da dama, a wani hari da Isra'ila ta kai akan motocin 'yan sanda a birnin da kuma Khan Yunis. Rahotanni sun ce an kuma kashe wata mata da ɗanta lokacin da wani makamin artillery na Isra'ila ya faɗa kan wani gidan jama'a a arewacin Gaza. Sojojin Isra'ila dai sun ce suna harin mayaƙan Hamas ne a Gaza, amma kuma ba su ce komai ba akan sauran hare-haren. Ma'aikatar lafiya ta Hamas da ke wato ta da Hamas ke gudanarwa ta ce Isra'ila ta kashe aƙalla mutum 800 a Gaza tun bayan ayyana dakatar da buɗe wuta a watan Oktoba na shekarar da ta wuce. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yarda da alƙalman da ma'aikatar lafiyar ke fitarwa. Jami'ai a Siriya sun ce an kama babban wanda ake zargi da aikata ɗaya daga cikin laifuka mafiya muni na hallaka jama'a a yaƙin basasar ƙasar. Ana neman Amjad Yusuf ne ruwa a jallo akan kisan farar hula da dama a shekara ta 2013 a gundumar Tadamon ta Damascus.
Today, at the site of the massacre, roses were scattered
Wakiliyar BBC ta ce yau a wajen da aka aikata kisan kiyashin duk an warwatsa furanni a ƙasa yayin da ake kiran da a rataye Yusuf a bainar jama'a. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun ce jami'an sojin Siriya sanye da kayan sarki da kuma mayaƙan wata ƙungiyar 'yan bindiga da ke goyon bayan shugaban ƙasa a lokacin Bashar al-Assad sun kashe aƙalla mutum 41 a rana ɗaya kawai. Kisan wato na kisan ya ɗau hankalin duniya dai bayan da wani hoton bidiyo mai tayar da hankali wanda ɗaya daga cikin waɗanda suka aikata laifin ya ɗauka ya bayyana shekara 9 da ta wuce.